Allah ce ba wani halittar duniyan ga wanda yake yana tare da inuwa, sawa'un inuwan safe ko inuwan rana ko inuwan da yamma, domin akwai inuwan safe ko akwai in ka tashi da safe yadda inuwa ke yi, in rana ya sai akwai yadda inuwan take, in rana ya faɗi akwai inda inuwan yake, sannan akwai inuwan mutum, akwai inuwan dabbobi, akwai inuwan bango, akwai inuwa, akwai inuwa. Allah ce dukkan su suna yi mani Allah sujada. Shi a ce wanga Allah fa wai za a ɗauki maganar Shehu Tijjani a auna da nashi.
Na.
Wallahi an rena Allah. Ban taba ganin masu addini duniya da suka yi ma Allah fito na fito kamar Tijjaniya ba.
Sosai. Tabbas.
Ai ina gaya muku kaman ina faɗi shi na muku kaman ina kiyayya, ina zafi, ina ce muku kaman hey, sun yadda fa salatul fati na daidai da Qur'ani so 6,000. Kuna cewa a'a, she muna ai ba su fitowa suna faɗi ko, amma da mara kunya ya fito, aha, zo ka challenge, suna bayan shi suna jinjina mai. Don Allah jinjina mai na yamanan shi. Sun yadda ke, sun yadda ke. Ina ga ku muna tare da mushrikai, kuna son wasa ne. Ai da ya kamata da ya taba Qur'ani nan mu gamu da su ko mu yake shi ko, amma suna ce aha a'a, yanzu ma kaga an ba da hujjojin sun ce aha fito fito, har ne musan ka fito kuma mushriki. Dama haka su Abu Lahab sun kama fitowa har suka mutu. Fir'auna ya kiya bari bari, kaga ba bari bari, in ji iyayen mu farfara suka ce kabar banza, bari bari ba ka kabar me ka bari banza. Bi ma'ana ran da zaka barin nan, kuma magana da suka fari nan gaskiya ne, bari bari ka bari banza. Kun san tafsirin shi? Fir'auna bari ya ce ban bari, Fir'auna bari ya ce ban bari, Fir'auna bari ya ce ban bari. Annabi Musa ya fita za shiga ruwa, Fir'auna bari ya ce ban bari. Aka shiga, Fir'auna he ya ce ban bari, ya shiga, yanzu ya ce na bari, ya ce ka bari banza. Bari bari ba ka bari, ka me ka bari banza.
A al'ana.
Ya tafayyu zilalu. Allahu akbar. Bayan ya yi bayanin halittar sama, yayi bayanin halittar sama, yayi bayanin rana, yayi bayanin wata, yayi bayanin dare, yayi bayanin yini, yayi bayanin halittar mu, ya ce in ma ba ku sani ba, daga ciki kuma inuwan halittar ku ma sun san ni Allah suna min sujada.
Allahu akbar.
Ya tafayyu zilalu. Don Allah, in Allah na bayani haka, ya ma'anan wanga bayani, ya ma'anan wanga bayani? Yana wanga bayanin ne don mu san ya girmama, ya ɗaukaka, ya kai ya kawo, ka a hada shi da kowa. Shi sa ya kai bera, in baka san Allah ba, Allah kenan.
Na'am.
Ba hada wani da Allah. Ba maganan da za a kai shi kusa da maganan Allah. In dai ba kai maganan wani muridi wurin rasul jarima, to bai yiwa a kai maganan Muhammadul Bakari wurin maganan Allah. Har wai za a yi aune aune. To aune da maganan ubanka ma. Da kuma zuwa sai ka ce salatul fati ya fi ubana, salatul fati ya fi Shehu, sai ka zo ka ce limamin ku na gane nan salatul fati ya fi shi, ko ba ka ba? Limamin ku na kuma shi salatul fati ya fi shi, amma baka rena kowa ba shewa Allah.
Sai Allah.
Kai wallahi ban taba gani yan iska kuma wa'annan ba. Amma muna magana sha cewa muna takura musu, muna tare da mushrikai fa.
Gaskiya ne.
To shi sa na tun ba su wauta, in ba su karɓi ba to sun karɓi kafirci. Domin in wanga abin baka gane, don an yayi magana ga wani ce kai gaskiya wo, kaga yanzu haka ya fita cikin me, ya fita cikin wautan shi.
Na'am.
Amma in ya ce kai ga haka ne, to murci mushriki ne. Ya tafayyu zilalu anil yamini washama'ili. Na'am.
Sujjada lillah.
سجدا لله.
Allah ce sujjadan lillah, dukkan su suna yi ma Ubangiji Allah subhanahu wataala sujjada. Shi yasa za ku lura yanzu aka kaga Darul Hadith, in garin Allah ya waye, inuwan Darul Hadith na zuwa wani wuri ko bai zuwa? Dan yana da tsayi, shi yasa inuwan kuma na da girma. To inuwan Darul Hadith ma na yi ma Allah sujjada.
Na'am. Allahu akbar.
Inuwan itatuwan duniya na yi ma Allah sujjada. Inuwan mutanen duniya na yi ma Allah sujjada.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dabbobi inuwan su na yi ma Allah sujjada. Sauro in ya saya, inuwan sauro na yi ma Allah sujjada.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hatta ka zunzumi inuwansa na yi ma Allah sujjada. Allah ce sujjadan lillah. Kai bayi Allah, wa'annan ba kiriya ga kamaran ga ba kiriya, kaga ba ga ku duba kamaran ga, ba ku ga wani inuwan shi ba, wani siri ba, shi ma yana yi ma Allah sujjada.
Allahu akbar.
Kujeran da nake zaune ga yana da inuwa ko? Yana yi ma Allah sujada. Kofan gana da inuwa, yana yi ma Allah sujada. Allah ce yatafayyu zilaluhu anil yamini wash-shama'ili Sujjadan lillah, sujjadan lillahi wa hum dakhirun.
سجدا لله. لله وهم داخرون.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ce suna wanga abin nan sujjadan lillah. Abin da ke kare burgewa cikin sujada shine me?
Hum dakhirun.
وهم داخرون.
Ai wahum dakhiruna, suna masu kankantar da kansu, suna kaskantar da kansu, ba girman kai ciki. Ya Allah, ga munan gare ka, ya Allah, ba kowa shi kai. Ashe duk inuwa ma da ke ma Allah sujada ya fi albarka da wanda ya yi imani salatul fati na daidai da Qur'ani su 6,000.
Wannan gaskiya ne.
Domin ga inuwa ya san darajar Allah. Ka rasa abin da za ka auna salatul fati da shi, shi Qur'ani. Ai kun tuno mun kama kenan. Domin in ba mu yi haka ba, shi wa'ansu abin ya musu kaman ba komi ba ne.
Na'am.
Da maganin ka ya zo, malumman Ahlus sunna da samarin Ahlus sunna su kada hankalin su ya tashi. Amma kun hankalin Tijaniya ya tashi. Shi sa Tijaniya ba batun musulunci ya damu Tijaniya ba.
Ha.
Batun Shehu Tijani, Sheikh Ibrahim, ko ba ka ba, sannan kuma da Rasul Jarima na Bauchi, da kuma nasu nan na Ghana, da na Kumashi, batun manya-manyan su kurun da ubanni su kurun ya dame su.
Na'am.
Amma taba Qur'ani, ka taba hadisai, wallahi ba ruwansu. Ba ruwansu. Ko kada abin ya damu. Ko kada abin ya damu, amma su ne dame su. Ubangiji Allah ce sujjadan lillah, zaka samu wa'annan duk baki ɗaya sujjadan lillah, ai bi ma'ana sujudun qiyadin, sujudu ta'a.
Allahu akbar.
Sujjada na biyayyan Allah subhanahu wa ta'ala, ana mika wuya ana ba Allah, ana mika wuya ana sallama ana ba Allah. Allah ce ku duba irin wa'anga abubuwan duk baki ɗaya, in ba ku gani ba to yau na bar kun gani, in ba ku sani ba yau ku sani, in ba ku gane ba yau ku gane. Dama sunan ku ɗan Ghana masu ganewa. In ba ku sani ba yau ku sani. Inuwomin da duka suna yi ma Allah sujada. Don Allah zan tambaye ku, wanda inuwa ke masa sujada akwai wanda isa? Ku gwada min wani presidentin da ke duniya inuwa ke mai sujada.
Babu. Wallahi babu.
Inuwan shi ma, wato nan muke ganewa, hatta inuwan Fir'auna, duk da Fir'auna ya ki bin Allah, inuwan shi na ma Allah sujada.
Wannan gaskiya ne.
Sujadan lillah. Su Ubangiji Allah ce kai abin da ke burge ni da wayannan, sai Allah ce wahum dakhirun, suna masu kaskantar da kansu. Ga sujada, ga kaskantarwa, ga girmama Allah, ga mutunta Allah. Ashe inuwowin nan cikin sujadan kuma akwai girmama Allah. Domin akwai wanda zai dole kai dan ubanka yi sujada ko?
Na'am.
Ko dai ba ka ba? Ai akwai wanda zaka mashi kai dan ubanka shi ka taushe shi ko?
Allahu akbar.
Allah ce wanga a cikin kwanciyar hankali suna yi kuma suna girmama ni. Sujada lillah wa hum dakhirun.
Dakhirun.
Abi mana la yatakabbarun, ba takabbur ciki. Sun san Allah. Inuwa ya san Allah, kai baka san Allah ba. Inuwa ya san darajar Allah, kana cikin darika baka san darajar Allah ba. Inuwa ya san Allah. Inuwa ya san darajar Allah. Inuwa, inuwan dabba, inuwan mutum, inuwan itace, inuwa, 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 inuwowi sun san darajar Allah, suna yi ma Allah sujada. Ba wanda ya kai, ba wanda ke da daraja huskansu ya kai Allah, ba wanda ke da falala. Don Allah falala ba girma ba ne. Yanzu aka ce na fi ka falala, ban fi ka daraja ba. Wai falala ya fi shi ba daraja ba, ka ji wawaye. Hatta ma kuna da problem wurin gane ma'anoni.
Sosai.
Wani na abu kenan, wani irin wauta kenan. $1, dollar ya fi CD, amma CD ya fi dollar. Ya ma shi mama nan kenan. $1, $100, 1,002, ko ba ka? To amma dollar nan falala ya fi shi, amma CD ya fi shi ta ina?
Ɗauka.
Ya fi shi yawa. Tun da ya fi shi yawa, ya mai kenan? Ya fi shi, ya fi shi. Mutum ya zai sa ku wuta. Wanga su ake cewa dajjaluna kazzabun, du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayansu ma sun ce Allah ya rikida, ba wai wani ya fi Allah ba, Allah ya rikida. Allah ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
شق الأرض وتخر الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah ya ce bawana ya Zage ni. Shaka ce Allah ya zai zage ka. Yace ya ce na rikida, na fi ƙarfin rikida. In dai an ce ma Allah ya rikida zagi ne, ashe salatul fati so guda yana samun falalan Qur'ani so 6,000. Cin mutuncin Allah ne.
Wallahi babba.
Ba ku da hankali.
Babu.
Wallahi ba ku da hankali.
Wallahi mahaukata ne.
Sam. In kuma kuna da shi ku arna ne.
Babba. Cikakku ma kuwa.
Ku arna ne. Har wa a zo a zauna. A zo a zauna. Bari in ana so a gane babanka dan halal ne ko dan zina mun zauna. Amma Qur'ani ya fi ƙarfin aini. Allah ce wa hum dakhirun. Ga sunan kuma wani hali ne Allah ce dakhirun, kuma masu kaskantar da kansu ga Allah, ana kankantar da kai. Inuwa fa, inuwa fa. Ka san Allah ya gagara. Ka san ka sani inuwa na mala sujada. Kai dai kana gani inuwa ne, ka ga wani itace ya ba da inuwa, shake ka zauna ka kawo dami kana buga, ana buga dami. Akwai wasu ba su aiki, inuwa suke bi cikin zango. In inuwa ya je na shi su je na, akwai wasu shakaji, aha, ƙarfe 12 mu ga munan saboda akwai inuwa wurin. Ai kaza a ga munan ga, a zo bayan takwaronka a ta maka iya shege.
A Najeriya ma akwai su.
Ashe inuwan shi yana yi ma Allah sujada, yana yi ma Allah ibada. Kuma ana ciki ana shaƙatawa. Maimakon a gode ma Allah, she kuma aka zauna cikin ni'iman Allah kuma wai ana saba ma Allah. Sujada lillahi wa hum dakhirun.
Wahum dakhirun.
Jamu je na'am.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Allahu akbar. Na'am. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Sai ce me?
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض.
Wanga shine ayan. Oh, okay. Oh, okay. Oh, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Ko shine na sujudin nan. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabba wal malaika wa hum la yastakbirun. Na'am, ma lahu Sheikh Musa, faddal.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ci gaba da muna bayani, ya ce walillahi, ai duk abubuwan da ma fi samawati wa ma fil ardi. Kaga kakai tunanin kama ana bayanin sujadan nan ko wayansu inuwowi ne kawai, banda inuwoyin ba ke ba abin da ke sujada. Shi Allah ce ma fi samawati, duk abin da ke cikin sama, duk abin da ke cikin sama, sawan wannan abin da aqil ko kuma li ghairi aqil, yana da hankali ko bai da hankali, ka san shi ko baka san shi ba, halittar da ka sani ne ko baka sani ba, da ke sama.
Allahu akbar. Mm.
Sannan me kuma?
وما في الأرض
Sannan ko wa ma fil ardi, da abin da kuma ke kasa. Na'am.
من دابة.
Ai bi ma'ana da Allah ce ma fi samawati wa ma fil ardi nan, Allah na gaya maka dukkan su suna yi ma Allah sujada.
Mm.
Ba abin da ke sama yake kasa face yana yi ma Allah subhanahu wa ta'ala sujada. Shi ce me kuma me?
من دابة.
Min dabba, ai bi ma'ana kullu ma dabba ala al-ard, da duk abin da ke takawa a doron kasa yana ma Allah sujada.
Mm. Na'am.
Dabba, duk abin da ke takawa doron kasa, duk addabib kenan.
Mm.
Wato yana da alaka da me masu gangan jiki suna doron kasa, duk abin da ke takawa a doron kasa yana yi ma Allah me sujada. To kaga da Allah ce walillahi yasjudu ma fi samawati, ma fi samawati nan akwai su suna sama, mun gane ko? To saman da suke nan ba su zuwa a doron kasa, akwai su kuma suna sama amma suna taka a doron kasa, kamar irin dabbobi irin su tsuntsaye, in ya tuma ya sauka ko baka ba. To shine Allah ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi, ce min dabbatin, da duk abin da ke takawa a doron kasa.
Mm.
Nan daba duk abin da ke takawa a doron kasa, kaka ce dabbobi.
Mm.
In ma dabbobi ne muna cikin dabbobi, amma mu ma dabbobi masu hankali.
Mm.
Wata ta ce, wani ya ce za'amatni shaykhan walastu bi shaykhin innama shaykhu man yajibu dabiba.
Mm.
Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi, sai ce min dabba, duk abin da ke takawa a doron kasa suna yi mani Allah subhanahu wa ta'ala sujada. Sai ce me kuma?
والملائكة.
Allah ce in ba ku sani ba, wal mala'ika, tun daga Jibril da sauran mala'iku wayanda yake halittansu abin gani ne, alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma
Mm.
Ma yu'marun. Manya manyan halitta mala'ikun ga gaba da yansu, Allah ce su ma suna min sujada. Mala'iku na yi ma Allah sujada. Mala'ika guda ya yi da duniya guda kawai, kuma da fuka-fukin shi guda. Mala'iku ba, mala'ika Jibrilu, mala'ikan mutuwa, mala'ikun da suke tsaron sama, mala'ikun da suke tsaron kasa, mala'ikun da suke tsaron duwatsun duniya, mala'ikun da suke riƙe da teku. Kun ga tekun nan, ba ku ga yana haka ba, akwai mala'ikun da ke riƙe da shi. Sannan kowanne cikin mu kuma kana da mala'iku guda biyu. Sannan kuma da mala'ikan da ke tsaron wuta, malakul maliku, sannan kuma da munkarun wa nakir, da wanda ba mu sani ba. Allah ce dukkan sunan suna yi mani Allah sujada. In na ce ni Allah, da Allah kenan, ba ni ba. Eh, ka za sa Domin Sun ce in ya kira Allah shi haka, da Allah kenan, ba ni ba.
Masharranta ne. Masharranta ne. Suna da shaidi. Azzalumai.
Makirai ne su, ba suna neman abu ne yana yayi daidai ba Allah ko bai daidai ba. Me za su yi mutane kuma shi su ce baka gani ba? To mu ba ruwanmu da mutane kuma shi. Sun gani ba su gani ba, sun yi kuwa ba su yi kuwa ba, ya musu daɗi bai musu daɗi ba, sun yi dariya ba su yi dariya ba, sun yi kuka ba su yi kuka ba, ko oho.
Duk su ta shafa.
In ji wani ya ce ban kula ba manfo. Yasa kawo abin da mutane kuma shi, ah, baka gani ba, ban damu da su ma. Wani ya zage ni ma, ya gani ce mallam Allah maka albarka. Ai ban taba ganin munafunci kamar na zango ba. Yanzu yanzu zage ka kuma ya maka sa maka albarka. Masha Allah, na ga wani mai babban carbi fa. Muka gamu da shi, ce Anas, masha Allah, ina bayan ka, ga carbi shi. Wallahi.
Allahu akbar.
Magana ina jin bai wuce kwana 3 ba. Mai dogon carbi ya ce Anas, na ce, ya ce babanka in ba don ya mutu ba da ka tambaye shi, ni kanin shi ne.
A'a.
Ya ce duba ina bayan ka. To shi sa ka bar damuwa da mutanen zango, in suna kuwa ƙyale su kawai, wallahi ƙyale su. In ka bar duwa, in ka bar kuwan zango ya determine rayuwanka, sunanka wayo, sunanka wayo. Domin ba su lissafi sannan suke abubuwa. Ko me aka tambaye shi kanka bai lissafi, ko me zai shiga ciki bai lissafi. Shi ya shiga nisa, wallahi ban sani ba ne, to waye saka? Nan Ubangiji Allah na gaya muna, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi. To dan tambaye ku, da Allah ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabbatin, don Allah komi da komi ya shiga ko komi da komi bai shiga ba? Dan malam, komi da komi ya shiga ko bai shiga ba?
Komai ya shiga.
To me yasa kuma Allah ce wal mala'ika?
Wallahi ya shiga.
Aya tunda ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati, ko ba ka ba? Sai ya ce kuma wa ma fil ard. Ma fi samawati su ke sama? Ba mala'iku ba? Sai Allah ce duk abin da suke sama, sannan kuma wa ma fil ardi, duk abin da ke kasa, ko ba ka, min dabba, wanda suke takawa a doron kasa, suna yi na ni Allah sujada. Amma ce mala'ika kuma, to mala'ika mun sani ma fi samawati nan dama suna ciki. To me yasa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma kebe mala'iku, ya ce kaman wannan mala'ikun nan kuma wal mala'ika, sa'annan kuma da mala'ikun nan su ma suna min sujada? Shai malumma na tambaya suka ce me yasa afradallahu subhanahu wa ta'ala al mala'ika? Me yasa yake bance su?
Saboda girmama shakalinsu.
Malumma suka ce afradahumullahu li rif'ati sha'nihim, Allah ya kebe su ne saboda girman sha'aninsu. Mun gane ko? Ana iya a gama mutane a yi magana, shi kuma a kebe ka gefe a maka magana na musamman saboda darajarka. Kun gane karatu? Suna da daraja, suna da mutunci, lafiya, saboda su ne halittar da ba su samu Allah.
Allahu akbar.
Mala'ika, ba mala'ika guda mai sabon Allah, ba shi sam. Siffarsu shine me? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma mutum yanzu haka mala'iku na mamaki a ce wai ga wani littafi ana hada shi da littafin Allah.
Ta, ta, ta.
Eh, mala'iku na mamaki, suna jiran ran da za su kama wannan mutumin.
Subhanallah. Wallahi. A dai shiga, ya ma shiga hannu.
Suna jira, suna jira yaushe za a kama wannan.
Mai Jawahirul Ma'ani ka ai ya shiga hannu. Da wanda ya ƙirƙiri Salatul Fati duk sun shiga hannu.
Suna jira yaushe za a kama wannan mutum.
Wallahi suna can.
Insha Allah ce wal mala'ika, Ka shi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kebance mala'iku, saboda mala'iku halitta ne wanda yake ba akwai gidan da suke shiga 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, ana ibada a fita, a yi ibada a fita, a yi ibada a fita, sun kama kenan har ranar tashar kiyama. Mala'ika da ba da Allah ya ce sauka sauka, tashi tashi, buga buga, taka taka, mala'ika bai ma Allah karambani. Amma ni da kai, oh, okay, ai abin nan, okay, kaga ana suzuku ne, ana batun daraja, ana batun falala, yana batun daraja. Shi yasa bai fahimci ba. Yanzu haka wani ya send me text message, kun ga da shi duka, wai jiya da nake rubutun nan ya nake zana turanci, ya kamata in zana larabci. Kaga batun rubutu ya dame shi, amma batun auna salatul fati da Qur'ani bai dame shi ba. Wallahi dewan ku wawaye ne. Allah kai wawa ne sosai. Wani na auna Qur'ani da salatul fati bai dame ka, amma English da ake zana wannan kuma wallahi abin da yasa jiya na zana English nan, in na zana larabci 90% ba su ganewa. Sai sa na zana shi cikin me English ne, in kana so na zana maka larabci yanzu.
Shi kenan.